Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata amarya da ake zargin ta daki kishiyarta da muciya ta yanke jiki ta faɗi a gaban mai shari'a har ma ta yi ɓarin cikinta na wata 6 sakamakon hukuncin da alƙalin ya yi mata. Shahararriyar mawaƙiyar nan kuma sha'irar yabon ma'aiki Maryam Fantimoti ta ce taɓarar da sha'irai mata ke yi ta fi ta 'yan TikTok da 'yan fim muni. Kamar yadda muka ce za mu daki juji domin jin kukan gwazarma. Yuyar lauyoyin nan da suka maka gwamnatin Kano kan zargin cefanar da wasu kotuna sun sake ɓallo ruwa. Muna ɗauke da saƙonnin ra'ayoyinku waɗanda su ne za su zame mana cikamakin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau da ya shirin zai fara ne da waiwaye da 'yan magana kan ce shine adon tafiya kan batun nan da har yanzu ba a san inda aka kwamba. Wato dai batun neman umarnin kotu na cewar 'yan sanda su kama wasu mutane da suka haɗar da Ado Gwanja da Mr. Fofotu da Safara'u da sauransu. Bisa zarginsu da wuce makaɗi da rawa wajen sanya taɓara da katobara a shafinsu na sada zumunta da ma yin waƙoƙin gululi. Shin wai ina aka kwana ne da wannan batu? Abin jira dai a gani shine waɗanda ake zargin za su gurfana gaban kotun ko kuma akasin haka. Za mu sanya waƙafi a nan. Amma kuma a daidai lokaci da waccan wutar bata lafa ba, sai kuma ga wata sabuwa. Domin kuwa mawaƙiyar nan ta yaban annabi kuma mawaƙiya wadda ta shahara a fagen waƙa, wato Maryam Fantimoti, ta ce ai taɓarar da sha'irai mata suke yi a yayin majalisi ko kuma bayan fage ta fi ta'adi kan wadda 'yan fim ke yi. Wannan batu dai ya janyo kace na ce tsakanin su kansu matan sha'iran. Amma kafin mu je ga martanin sauran sha'iran, bari mu sanya wa mai sauraro muryar ita zabiya Maryam Fantimoti a zantawarta da wakilanmu Aminu Abdu Baka Noma da Zinira Garba Baban Ladi.
Abin da ya sa na yi magana a kan na halarar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yadda ake zuwa ake yawan korafi a kan yabon manzon Allah a gyara. Na ɗaya, a gyara alƙalama, na biyu, a gyara harshe, na uku, a gyara ɗabi'a ta sha'irai. Saboda mu mata ne, wata sha'irar in kika kalle ta sa'ar yadda na haifa ce. Ni an kira ni mai yabo, ita ma ta zo a sha'ira. Za ki samu ta yi shiga irin tasu ta yara, kuma ta zo ana kiranta sha'ira za ta yi yabo. To wannan abin aka fara dubawa ya kamata a gyara. Ina ganin kuma duk abin da ake yi a cikin yabo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in dai ya saba wa ɗabi'a, to sunan wannan abin ya yi muni.
To sai dai a ɓangaren sha'iran mata kuwa, wata sha'ira ta ce sam lamarin ba haka yake ba, kuma bai kamata ita Fantimotin ta yi musu kuɗin gora ba.
Gaskiya maganganun da ake yadawa game da sha'irai da sauransu, wannan magana ba gaskiya ba ce ba. Duk da cewar mutane ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, dole za a samu nagari, za a samu wanda ba nagari ba. Duk dai magana da za a yi baya wuce shigar banza, kaiwa dare maulidai ko kuma cakuɗeɗeniya wurin maulidi tsakanin maza da mata. To gaskiya yanzu harkar sha'iranci a tsabtace take. Hukumar tace fina-finai tana iyakacin ƙoƙarinta ta ga wannan abu babu shi, kuma alhamdulillahi a yanzu ba ma samun wata matsala daga ɓangaren sha'irai.
To za mu sanya waƙafi a nan, sai a tara a shirinmu na gaba don jinmu da sauran sha'iran game da wannan tebur da Fantimoti ta girgiza, har ma da martanin hukumomin da abin ya shafa. Su kuwa lauyoyin nan da suka yi tutsu wajen yunkurin gwamnatin jihar Kano na siyar da wasu kotuna mallakar jihar nan, su ne suka ƙara shigowa filin Inda Ranka domin yin martani ga gwamnatin jihar Kano da ta ce ta tashi kotun kasuwar Kurmi ne saboda kotun ta yi kusa da jama'a. Haka ma kotun Shahuci da gwamnatin ta ce ita ma ta tashe ta ne sakamakon rashin kyawun yanayi, da kuma kotun 'yan alluna da ke Fage da ita ma gwamnatin ta irin makamanciyar waccan da'awa. Lauyoyin guda 10 ƙarƙashin jagorancin Barista Dalhatu Shehu Usman sun ce akwai kotuna da dama a cikin ƙwaryar birnin Kano Waɗanda suke fuskantar ƙalubale waɗanda suka zarta na waɗancan kotuna muni, amma sai waɗancan kotunan kaɗai gwamnati ta taɓa. Ga dai Barista Dalhatu Shehu Usman a tattaunawarsa da filin Inda Ranka.
Idan zaman kotu kusa da kasuwa shine laifi ko shi ke kawo wani inconvenience, akwai kotun bature wato magistrate da take cikin tsakiyar kasuwar Sabon Gari. Da kowane lauya zai je wannan kotun sai ya aje motarsa a wajen kasuwa, zai taka da kafa tafiya mai nisa a shiga cikin kasuwar. Me yasa tsawon lokaci ba a ce ita wannan kotun an ɗauke ta ba? Mai shari'a na wannan kotun, marigayi Waziri, sai da ya shekara 10 a kotun bai taba zama a kotu ba, sai da ya zauna a can ba saboda ƙarancin waje. Amma duk wannan bai sa an ɗauke wannan kotun an zo an gina mata wani waje ba. Kuma idan abin da suke faɗa gaske ne, mu ta yaya za mu yarda bayan akwai Afa Shari'a ko ɗan dinshi wanda mai girma Giran Kadi Wayya ya kirkire ta, kawai saboda kuɗin hayar da za a biya yasa kotun ne sai shafe ta ake a doron ƙasa, yanzu ba ta aiki? Akwai kotun da take existing yanzu a Afa Shari'a Court Hotoro. Wannan kotun gidan limamin masallacin Juma'a ne aka karɓa ake yin amfani da shi bisa yardar community na unguwa. Wannan shi ba mu dalilin da za mu ci a'a, waɗannan kotuna ba wai gyaran ake so a yi ba, kawai an karɓe su ne kawai don an mallaka wani. Amma an gyara ake so, ai mu muna so. To amma akwai gyare-gyaren da ya kamata a yi ba a yi ba, ban ga kuma ana da niyyar yi ba.
Sai dai gwamnatin jihar Kano ta maganti kan wannan batu ta bakin mai magana da yawun kotunan shari'ar Musulunci na jihar Kano, wato Muzammil Ado Fagge, a tattaunawarsa da wakilin Aminu Abdu Baka Noma.
Wannan abin da ake magana akai shine mu canji aka mana, kuma idan akwai wasu waɗanda za su fito daga nan gaba, wala Allah canjin zai kasance mana na alkhairi ne, tunda duk kotun da za a tasa sai an bata guri, kuma mutane in sun yi haƙuri za su ga gurin da za a koma, kuma bayani zai fito na cewa ga gurin da aka koma, ga kuma irin ginin da aka yi. Kuma muna da injiniyoyin mu a nan waɗanda sun je sun tabbatar irin ginin da ake, irin ginin da ake so ne. Saboda haka a yi haƙuri a ga abin da za a yi in Allah ya daga nan zuwa wannan ƙarshen wannan watan. Muna mai ba mutane haƙuri da cewa in Allah ya da ƙarshen wannan watan komai zai warware bi izin ta'ala.
To wannan kenan. Can kuwa daga kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Rijiyar Lemo, wani abin al'ajabi ne ya faru. Ana tsaka da shari'a, inda wata amarya da ake zargin ta da kishiyarta da muciya ta yanke jiki ta faɗi a gaban kotun, har ma ta yi ɓarin cikinta da take ɗauke da shi na watanni 6, bayan da alƙali ya yi mata hukunci na aikewa da ita gidan gyaran hali. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu ƙarin labaran daga kotu.
An gurfanar da amarya a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya bisa kunshin tuhumar sanadin jin rauni, inda mai gabatar da ƙara Barista Hauwa Abdulsalam ta karanto mata kunshin tuhumar. Nan take ta masa laifinta. Ana dai zargin amarya da kwantara uwar gidanta wata muciya a gefen idonta har ta ji mata rauni sakamakon wata sa'insa da ta kawar tsakaninsu, kuma bayan ta amsa laifinta a kotun ne mai shari'a ya aike da ita zuwa gidan gyaran hali har sai wadda aka ji wa rauni ta samu sauƙi sannan a yi mata hukunci. Nan take amarya ta firgita ta yanke jiki ta faɗi cikin fargaba, kuma tana ɗauke da juna biyu, wato ciki ɗan wata 6, kuma nan take shi ma ake zargin ya zube. Ganin haka ne kotu ta ja hankalin mijin da ya zauna da amarya da uwar gida domin a samu daidaito. Kuma kotu ta ba su lokaci suka koma gefe guda, daga bisani suka dawo kotu cewar sun samu daidaito, kuma kotu ta sallame su domin su koma gida. Can kuwa da kotun majistare mai lamba 54 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur, kotun ce ta yanke wasu matasa hukunci sakamakon samun su da wasu muggan makamai. Tun da fari dai an gurfanar da su ne bisa kunshin tuhumar haɗa kai da samun su da muggan makamai da kuma yunkurin aikata laifi. Kuma bayan karanto musu sun amsa laifinsu, kotu kuma ta yanke musu hukuncin wata 2 ko tare naira 20,000 a laifi na farko. Haka kuma laifi na biyu wata 2 ko tare 20,000, laifi na uku shi ma wata 2 ko tare naira 20,000. Kuma kotun ta yi umarni a tsalala musu bulala goma goma, hakan ku aka yi, inda jami'in gidan gyaran hali Sadiq Inuwa ya tsalala musu bulala goma goma kowannensu. Ana dai zargin su da yawo da wasu muggan makamai a cikin unguwar Daneji, hakan ya sa 'yan sintirin da ke unguwar suka samu nasarar daƙume su kuma suka mika su ga jami'an tsaro, daga nan a kawo su ita wannan kotu.
To a gaida Baka Noma. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. A nan kuwa hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka wato FBI ce Take farautar wani mutum ɗan ƙabilar Ibo bayan da ya damfari gwamnatin birnin New York wasu maƙudan kuɗaɗe. Abdulrahman Ado Baba yana da ci gaban wannan labari.
Wannan sanarwa dai ta fito ne daga ofishin babban lauyan gwamnatin Amurka, inda ta ce ana tuhumar Chidozie Collins Obasi mai shekaru 29 kan laifuka da dama da suka hada da damfara ta hanyar amfani da sakonnin yanar gizo. A farko-farkon barkewar annobar COVID-19, Obasi ya yi ta siyarwa da asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya na Amurka na'urar numfashi ta bogi, kafin daga bisani ya saci bayanan wani ba Amurke, inda ya yi ta karɓar kuɗaɗen rage raɗaɗin cutar COVID-19 da sunansa. Hukumar ta ce muddin ta yi nasarar cafke Obasi, ka iya fuskantar hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 621 da kuma cinsa tare dala miliyan 5,750,000. Kazalika hukumomin Amurka za su tilasta masa maido da ɗaukacin kuɗaɗen da ya sace da suka zarta dala miliyan 31.
A nan kuwa iyalan marigayi Justice Ɗahiru Mustapha su ne suka bai wa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano gudunmawar na'urar wankin ƙoda, wato dialysis machine, a matsayin sadakatar jariya ga mahaifinsu. Da yake mika na'urar ga asibitin, wakilin marigayin Ambasada Aminu Wali ya ce sun yanke shawarar bayar da na'urar ga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ne don bayar da gudunmawarsu wajen ci gaba da kula da lafiyar masu fama da larurar ƙoda. Ya ce bincike ya nuna cewa asibitin na Aminu Kano ya kasance cibiyar da tafi aikin ciwon ƙoda a faɗin jihar nan, wadda ke aiki a kowane lokaci. Ambasada Wali ya yi kira ga duk masu fama da ciwon ƙoda da su yi wa marigayin addu'a. Hakanan kuma ya yi addu'a ga majinyatan ƙoda a Najeriya baki ɗaya. Da yake karɓar tallafin, babban daraktan asibitin Farfesa Abdulrahman Abba Sheshe ya gode wa 'yan uwa da abokan arziki na marigayi Justice Dahiru Mustapha bisa hangen nesa da suka yi wajen bayar da tallafin kayan aiki da ake buƙata a wannan lokaci ga asibitin nasu na Malam Aminu Kano. Ya kuma yi amfani da dama wajen jinjina waɗanda ke bayar da gudunmawa wajen samar da kayayyakin aiki a asibitin na Malam ga marasa lafiya waɗanda ba su da hali. Yanzu kuma za mu je fanninmu na ra'ayoyinku da kuka turo mana kan labaran da muka wallafa a shafinmu na Facebook tare da Zinira Garba Baban Ladi.
Za mu fara da ra'ayin Abdulaziz Isa Gadanya, wanda ya ce muna fata nan gaba idan wannan matar ta farfado daga suman da ta yi, kotu za ta yi mata hukunci daidai da abin da ta aikata wa kishiyarta. Muna addu'ar Allah ya raba mu da son zuciya. Ita ko Mariya M. Aliyu cewa ta yi, mata mu ringa kai zuciya nesa don gudun da na sani. Sai kuma saƙon Umar Sale Ungwaggo, wanda ya ce gaskiya Maryam Fantimoti ta faɗi gaskiya. Wasu sun maida yaban Annabi Muhammadu neman kuɗi, inda zaka ga suna ta raye-rayen da basu kamata ba, har ma lokacin sallah yayi su ƙi tashi. Murtala Mustapha Gama kuwa a nasa ra'ayin ca yayi, to ni abin da na fahimta da labarin matar da ta yanke jiki ta faɗi shine hakan wata hanya ce ta kaucewa fuskantar hukunci. Allah ya kyauta. Za mu karkare da saƙon Idris Hassan Abubakar, wanda ya ce Allah ya kyauta. Gwamnati ki taimaka ki fasa cefanar da kotuna in har da gaske ne. Ra'ayinku ne ba ra'ayin Freedom Radio ba.
Sai kuma fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wata yarinya 'yar kimanin shekara 12 mai suna Zuwaira Sani da take fama da larurar ciwon ƙugu. Asibitin Murtala suke buƙatar naira 70,000 domin a yi mata aiki, kuma iyayenta ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma wata ɗaliba da ta ce a sakaye sunanta daga kwalejin School of Hygiene take neman kuɗi har naira 70,000 domin ta yi registration. Ita ma ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. Da fatan jama'a za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango, sai abokanan aiki Amina Abdu Baka Noma da Zinira Garba Baban Ladi da Abdulrahman Hamisu na Madina, har ma da Abdulrahman Ado Baba da suka sada ni da ku. Yusuf Ali Abdallah ya shirya shirin. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.